بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم وأظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa ɗaliban ilimi da sauran ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan zawiya mai albarka, zawiyatu Maulana Sharif Ibrahim Salih Husaini da take garin Zaria, ƙarƙashin jagorancin Maulana Sheikh Ibrahim Ahmad Al-Maqari. Wannan zawiya, kamar yadda aka sani, zawiya ce ta karatu. Ko da yaushe ana cikin yada ilimi, ana cikin yada fahimtar addini nagartacce. Yau insha Allah za mu fara karatu a cikin wani littafin sabo a cikin wannan ilimi da muka yi karatu a baya a kansa, wato ilimin usulul fiqh. A baya an yi karatun wasu littafan a cikin wannan fanni irin su Manzumat Ibn Abi Kaffa na usul madhhab Imam Malik. An yi karatu akan Matnul Waraqat, shi ma akan usulul fiqh. Sannan wannan karon za mu yi karatu akan Miftahul Wusul ila Bina'il Furu'i ala al-Usul na al-Imam Abu Abdullahi At-Tilmisani. Sharif At-Tilmisani ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na Malikiya ne na yanki na Maghrib. Kafin mu zo magana akan shi ko magana akan littafinsa, zai kyau mu ɗan shiga kaɗan zuwa ga mu shiga ta bayani akan ilimin tukuna a taƙaice kafin mu kai zuwa ga littafin da muke karatu a kai. Domin sanin haka ne zai taimake mu wajen sanin ina muka dosa, daga ina muka fito, ina kuma muka dosa, kuma me amfanin wannan ilimi ko me amfanin wannan littafin ko me muhimmancinsa a cikin rayuwarmu na neman ilimi. Kasancewa mun yi karatuka a baya, ba za mu tsawaita ba cikin al-muqaddimatul ilmiyya na bayanin menene ilimin nan ko bayanin masail da ake magana, masail ashra ɗin nan na ilimin, na kowane ilimi. Inna mabadi kulli ilmin ashara: al-hadd wal mawdu' thumma thamara, rasmuhu wa ghayatuhu wal wadi' wal hukmu wal madd hukmu shari', menene haka dai, wayannan abubuwan guda 10. So mu a nan kawai za mu yi magana kaɗan akan usul fiqh domin tunatarwa, sai mu shiga zuwa ga ilimin. Ilimin usul fiqh da tarifat ɗinsa masu yawa, masu tsawo, mafi muhimmanci a cikinsu shine za mu ɗauki tarifi ɗaya. Wannan tarifin da za mu ɗauka kuma shine tarifin da yake cewa huwa dalailul fiqh al-ijmaliyya wa kayfiyatul istifadati minha wa halul mustafid. Wato ilimin usul fiqh shine dalailul fiqh al-ijmaliyya, wato hujjoji na fiqhu ijmalan, wa kayfiyatul istifadati minha, da yanda za a amfana ko yanda za a fahimci waɗannan hujjoji din, wa halul mustafid, da kuma sifofi ko sharuɗa na wanda zai iya yin istifada ɗin ko fahimta na waɗannan hujjoji ɗin. Wato in a taƙaice za mu iya cewa ilimin usulul fiqh ilimi ne da ke magana akan hujjiyatul hujja, wato hujjiyatul hujja, menene hujja a addini? Kowa zai ce maka da ka ce menene hujja, zai ce Alqur'ani, zai ce hadisi, zai ce ijma'i, zai ce qiyasi. Yes, haka ne, hujjoji ne, kuma malamai duka sun tafi akan cewa wannan hujjoji ne. Amma ma in ka karanta usulul fiqh ne kadai zaka san cewa me yasa Alqur'ani ya zama hujja, me yasa hadisi ya zama hujja, me yasa ijma'i ya zama hujja. Domin komai sai ya sami hujja akan cewa shi ma hujja ne kafin ya zama hujja din. So malamin usul fiqh shine ke bincike akan wannan. In ya ce maka Alqur'ani hujja ne, ba zai yi shiru ba ne kadai. Zai ce maka Alqur'ani hujja ne saboda na farko, Allah subhanahu wataala shine ya halicce mu, kuma da ya halicce mu ya ce mana bauta masa, kuma ya aiko manzanni.
To wannan littafin, wato Alƙur'ani mai girma, saƙo ne daga gare shi na kaman manual na yadda za mu bauta masa. Saboda haka Alƙur'ani hujja ne. Sai a ce to ai in mun yadda Allah, duk abin da Allah ya ce hujja ne, kuma saboda shi ne ya halicce mu kuma shi ne ya ce mu bauta masa. Amma ya za mu yi mu tabbatar cewa wannan Alƙur'anin da ke hannunmu shi ne maganan Allahn da Allah ya umarni da shi? Misali, za ka iya yarda cewa lallai wane shugabana ne, kuma duk abin da ya umarni da shi zan bi. Amma inda wani zai zo ya ce maka wane ya ce kaza, ba dole ka bi ba, saboda ƙila kana da shakku akan cewa wannan wanen anya shi ya anso daga wajen shugaban ka ɗin ne ko shi ya ƙirƙira wannan magana. So malaman usul fiqh za su faɗa maka kaza hujja ne, kuma ga hujja akan cewa shi wannan abin hujja ne. Sannan kuma su so wannan dai a taƙaice shine abin da ake nufi da dalailul fiqh al-ijmaliyya. Amma duk da haka yana da bambanci da yanda malaman fiqh ke kallon al'adilla, domin ilimin fiqh da ilimin usul fiqh suna da alaƙa da juna, alaƙa mai ƙarfi ƙwarai, wanda alaƙar zaka rasa maya zaka iya ce, wato zaka ce to wane ya riga wani zuwa, domin kaman wani abu ne wanda ɗaya ke haifan ɗaya, kuma dukansu kaman kowanne na haifan juna. Domin ilimin usul fiqh dai shine ke faɗa maka inda ake iya cirato hukunce-hukuncen shari'a da kuma yanda ake cirato wannan hukunce-hukuncen shari'a. To kuma shi kuma ilimin fiqh ɗin shine hukunce-hukuncen shari'a ɗin, shine wanda aka cirato shi daga adilla ɗinsa. A haka a yanda ne bayani zaka ga kamar cewa to usul fiqh shine kan gaba, shine farko kafin fiqh. To amma ai mun sani zuwan musulunci ba haka ya zo mana an fara da karantar da mu usul fiqh sannan aka zo fiqh ba. A'a, fiqh ne ya fara zuwa. Ana koya mana yadda za mu yi sallah, yadda za mu yi azumi, yadda za mu yi ibadu, yadda za mu yi nisanci haram, yadda za mu kusanci halas ɗinmu da abin da Allah ya umarce mu da shi. To sai ka rasa wanne ne ma a ciki a nan farko. Amma za ka iya cewa in min haithun nazar ne, wato da tunani da ƙwaƙwalwa, to za ka iya cewa usul fiqh shine farko, domin ta hanyar shi ne ake isa zuwa ga fiqh. Amma in za ka kalli abin ta wani hanya kuma, wanne ake fara buƙatuwa ko wanne ake fara amfana da shi, za ka kalli cewa sai ka ga cewa ai fiqh shine farko. Amma wajen tadwin ko kuma kafin tadwin ɗin ma, yanda ya zo a farkonsa ɗin, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana ne kusan duka ne tare, illa kawai dai mun fi buƙatuwa zuwa ga fiqh, wato yanda za mu yi bauta, kuma dukkan al'umma ne ke buƙatan zuwa ga fiqh ɗin. Amma usulul fiqh sai masu ƙwaƙwalwa, masu kaifin basira su ne kaɗai suke buƙata. Shi ya sa hukunce-hukuncen fiqh suka fi hukunce-hukuncen usulul fiqh yawa. Kuma sannan kafin ka iya ganin su cikin, kafin ka iya gano hadisai da suke magana akan usulul fiqh, sai ka gano hadisai, wato kafin ka ga hadisi ɗaya da ke bayanin wata ƙa'ida na usulul fiqh, sai ka sami hadisai ƙila 100, 200, domin buƙatuwan wannan ya fi akan buƙatuwan wancan. Amma lalle lalle akwai hadisai da yawa da yawa sosai da suka nuna mana, da ayoyin Alƙur'ani ma da suka nuna mana wasu ƙawa'id na usulul fiqh. Kaga Allah subhanahu wataala ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adwan. Kada ku zagi maƙiya Allah, saboda in kuka zage su zai yiwu su zo su zagi Allah saboda ƙiyayyen da suke da gare ku. Kaga wannan gaba ɗaya za mu ce saddu dhari'a ne. Ga yana ƙa'ida ce ta saddu dhari'a, Allah ya kawo mana ƙa'idanta yadda za mu fahimce ta. A ciki ayoyi da yawa, hadisai da yawa sun zo sun aje ƙawa'id, masha Allah. Misali daga cikin hadisai za ka iya cewa wannan hadisin na Mu'adh ibn al-Yaman, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya tura shi, ya aike shi Yaman, ya ce masa da me zai hukunci, ya ce aqdi bi kitabillahi. Ya ce idan baka samu abin da kake nema a cikin kitabullah ba, ya ce amalu bi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Idan baka samu wannan ba, ya ce ajtahidu ra'yi wala alu. Ya ce sai in yi ijtihadi da ra'ayina da fahimtata, ba kuma zan zarce ba, ba zan wuce iyakana ba. So za ka ga akwai ƙawa'id da yawa. Za ka iya cewa usul fiqh ya samu asali ta wannan. Abin da nake so in ce a nan shine akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin fiqh da usulul fiqh. Daga cikin abin da ke haɗa su shine dukansu suna magana akan adilla, ko a ce suna da alaƙa da adilla, waɗannan hujjoji ɗin, alkitabu was sunnatu wal ijma'u wal qiyasu, kafin mu je zuwa ga al-adillatul mukhtalaf fiha. Dukansu suna ta'amuli da su, amma usuli, malamin usulu, shi yana alaƙa da su ne a matsayin Su na ijmal, sai ya ce kaza hujja ne, ga dalili akan hujjansa. Shi ko malamin usul fiqh, ai malamin fiqh yana cewa kaza hujja ne, saboda haka duk abin da wannan ya umarni zan ɗauko shi in ce dole ne a aiki da shi, duk abin da ya hani in ce dole ne a daina yin sa. So alaƙar tasu kenan a ɓangaren adilla. Wannan na amfani da adilla ijmalan, wannan kuma yana amfani da adilla tafsilan. Wato malamin fiqh zai ce to tunda malamin usul fiqh ya faɗa min abubuwa guda biyu. Na farko ya faɗa min cewan kitabullahi hujja, wato alqur'ani hujja ne. Sannan abu na biyu ya faɗa min cewan al'amrul mutlaqu yaqtadi wujuba, duk wani umarni wanda yake mutlaqi yana nufin wajabci. Saboda haka bari in duba alqur'anin nan. Na farko dai na sani a cikin ka'idan da aka koyar da ni na usulu, malamin usulu ya ce min alqur'ani gaba ɗayansa hujja ne. To sannan kuma akwai wata ka'ida da ya ce mu duk umarnin da yake mutlaki, wato babu wani abu da ya ƙayyade shi ko wata ƙarina da za ta canza shi daga asalinsa, to hujja wannan abin yana nufin wajabci. To sai ya duba alqur'ani ya tattaro umarnin nan gaba ɗaya, wanda in ya samu misali, kamar misali ya sami umarni guda 10,000, to a nan zai dinga tattarewa, ya dinga tacewa, yana tacewa, yana son sai ya samo al'amrul mutlaq, umarni wanda yake mutlaqi, wanda babu wani kaidi. Wato abin da ake nufi da babu wani kaidi, akwai quyud da suke samuwan umarni sai su hana shi ya yi nuni akan asalin hukuncinsa. Domin asalin hukunci, asalin abin da umarni yake nuni shi shine wajabci. Da za a ce maka qum, ana nufin kawai dole ne ka miƙe. Shugabanka ko mai gidanka ya ce maka je ka kawo min littafi, wajibinka ne. In baka yi haka ba za a ce ka saba. Shi yasa ma Alqur'ani ya ce afa asaita amri, ka saba wa umarnina. Kaga kalman amru din ne kuma aka ce an saba mata har aka cancanci uquba. Amma wasu quyud na iya faruwa. Misali, da zai yiwu da za a ce ka nemi izinin fita, sai aka ce maka la, kakka fita. Sai can an jima aka ce yanzu ka fita. To kaga a nan akwai ƙaidi. Da akwai wasu abubuwa da suka faru kafin wannan umarnin. To dole sai an tattaro su sannan za a san hukuncin wannan umarni ɗin. A nan sai a ce to me ya faru a baya? Abin da ya faru a baya shine ka nemi a halasta maka fita, sai aka haramta maka fita a wannan lokacin. To daga baya da aka zo aka yi maka umarni, to umarnin nan ba zai zama irin mutlaƙin umarni wanda ba komai a bayansa ba. Zai zama wannan yana halasta maka abin da aka haramta maka ne a baya. Me ka nema dama halasci ne. To yanzu a ɗazu an haramta maka, yanzu kuma an halasta maka. Wanda misali inda malamin fiqh zai ɗauki Alqur'ani haka zai ta ganin irin wa'innan. Misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza halaltum fastadu. Idan kuka yi hulul, kuka tashi kuka yi hulul daga ihram, to yanzu kwa iya yin istiyar, kwa iya yin farauta. Me ya faru a nan? Sai ka ce ya wajaba mutum ya farauta? A'a, bai wajaba ba. Abin da yake faruwa a nan shine da an haramta maka ne. La taqtulu sayda wa antum hurum, da an haramta maka kakkai farauta a lokacin da kake cikin ihram. Amma yanzu wa idza halaltum fasdadu, ga yanan fasdadu umarni ne amma baya nufi. So haka kaga malamin usul fiqi ya aje ka'ida ne. Na farko ya ce alqur'ani hujja ne, sannan na biyu ya ce al'amrul mutlaq yaqtadi al-wujub. Shi ko malamin fiqh fa sai ya ɗauki wannan abin da malamin ya ce, sai ya ce to bari ni kuma in zaro hukunce hukunce na. Kaga da wannan abubuwan da ya faɗa masa zai iya samun hukunce hukunce, wato da abin nan da malamin usul fiqh ya faɗa masa ɗan ka'idan nan guda biyu, shi kuma zai iya samun hukunce hukunce dubbai akan hukunce hukuncen bayi, akan ayyukan bayi. So wannan shine taƙaice alaƙan fiqh da usul fiqh, kuma abin da ake nufi kenan da aka ce dalailul fiqh al-ijmaliyya. Sannan ya ce wa kayfiyatul istifadati minha, wato kayfiyatul istifadati min hadhihi al-adilla. Na farko dai usul fiqh shine dalailul fiqh al-ijmaliyya ko adillatul fiqh al-ijmaliyya. To na biyu kuma shi da sanin yadda za a amfana da waɗannan adilla ɗin. Abin da ake nufi da amfana da wannan adilla ɗin, wato fahimtansu. Ya za ka yi ka ɗauki Alƙur'ani ka fahimce shi, ka yi amfana da abin da ke cikinsa har ka aiki da abin da ke cikinsa ko ka sanar da mutane hukunce-hukuncen da ke cikinsa. Wannan ɓangaren kuma shine yake zuwa ya yi magana akan mabahithul alfaz. Sai a yi magana akan al'amru wan nahyu, menene abin da umarni yake nufi, menene abin da nahyu yake nufi. A yi magana akan al'umum da al-khusus, al'amu alladhi yuradu bihi al'am, al'amu alladhi yuradu bihi al-khas, al-khas alladhi yuradu bihi al-umum, wa hakaza da irin wa'innan abubuwan.
Sannan a zo a yi magana akan al-mutlaq, al-muqayyad, a zo a yi magana akan an-nassu, az-zahiru, al-mujmalu, al-mu'awwal, a yi magana akan al-mutawatir da al-ahad, a yi magana akan wasu masail ne da yawan gaske, duka wa'inda suke nuna mana yadda za mu amfana ko yadda za mu fahimci waɗannan adilla ɗin da aka ce mana tun farko hujja ne. Sannan abu na uku shine kaifiyatul istifadati, ayan afwan, halul mustafid, wato halin wanda zai amfana da wa'annan adilla ɗin. Wato wanda zai amfana da wannan adillan ana nufin wane ne ya isa ya ɗauki Alƙur'ani ya cirato hukunce hukunce, wane ne ya isa a zo ana neman hukuncin Allah akan matsala a zo a tambaye shi. Wato magana kenan akan mujtahid ko al-ijtihad da at-taqlid, da magana akan al-mufti da al-mustafti, wato wane ne mai yin fatwa, wane ne ya cancanci ya yi fatwa, wane ne kuma ya cancanci ya nemi fatwa din. Domin ba kowa ne zai iya neman fatwa ba, ba kowa ne zai iya yin taqlid ba. Mujtahidi dolen shi ya yi ijtihadi akan kowace matsala, dolen shi ne ya ijtihadi. Sun yi kusan ijma'i akan cewa la yajuzu lil mujtahidi an yuqallida, mujtahidi bai halasta ya taklidi ba, dole mujtahidi ya nemi hukunci da kansa. Abinda wannan ke nufi shine wanda ya kai ya iya cirato hukunce hukunce daga Alkur'ani da hadisi, to bai halasta ya zo ya ɗauki wani. Ba wai in aka ce taklidi a nan yana da bambanci da at-tamazhub, wato bin mazhaba, ko kuma al-ittiba, shi ma shine biyayya ga mazhaba, ba shine taklid ba. Taklid dama kamar yadda suka ce, taklid shine al-akhdhu bi ra'yi al-ghairi min ghairi dalil, kai aiki da ra'ayin wani ba tare da sanin hujja akan wannan dalilin ba. Shi kuma tamazhub ba haka yake ba. Tamazhub, wato bin mazhaba ko al-mazhabiyya, yana nufin biyayya ga manhajin fahimtan Alkur'ani ko manhajin ijtihadi na wani malami, wanda kuma a yanzu dai mun sani cewa malamai huɗu ne aka tafi akan cewa su ne za a iya bin ijtihadin su a cikin malaman Ahlus sunna, wato al-Imam Abu Hanifa, sai al-Imam Malik, sai al-Imam Shafi'i, sai al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Shi kuma muqallid, to wannan kam dole ne ya yi, wanda bai kai ya yi ijtihadi ba dole ne ya taklidi. Duk da akwai magana ma mai daɗi da ake nasabtawa al-Imam Ibn Taymiyyah da yake cewa kowane mutum yana da hazzi na taklid, yana da hazzi na ijtihadi. Wato kowane ɗan adam dole akwai inda sai yayi ijtihadi, dole akwai inda sai yayi taklidi. Abin da yake nufi da wannan shine mujtahidi an ce dole ne sai yayi ijtihadi a komai, amma domin sanin hukunce-hukuncen shari'a, amma dole shi fa sai yayi taklidi akan, sai yayi taklidi, wato sai yayi taklidin malaman qira'at a ɓangaren Alqur'ani. Ba zai yiwu ya ce shi ba zai bi ƙira'an Warshi ko Hafsu ba, zai fitar da hukunce-hukuncen sa ne mubasharatan daga riwayat ɗin da suka zo na Alƙur'ani mai girma daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yiwu masa ba, dole sai yayi taklidin ɗaya daga cikin wa'annan. Haka a cikin hadisi, in ya zo yana son ya kafa hujja da hadisi, dole sai yayi taklidin malaman hadisin nan da suka ce, in ma ya ce shi zai yi ijtihadin sa domin ya gane ingancin hadisin ko rashin ingancin sa, to sai fa yayi taklidin su again akan wane thiqa ne ko ba thiqa ba. Domin bai isa a yanzu ya bincike ya gano cewa thiqa ne ko ba thiqa ba, dole sai yayi biyayya ga wani maganan wani. Sannan kuma kila ba ma kila ba, dole akwai wajen da zai je bai san hujjan wannan mutumin ba da ya ce ma wane thiqa ne. Domin an sani akwai jarh mufassar, akwai ghairu mufassar, akwai ta'dil shi ma mufassar da ghairu mufassar. So dole ne sai yayi taklidi. Kaga mujtahidi dole ne ya ijtihadi a rayuwarsa, sannan kuma dole akwai hazzi na taklidi a cikin rayuwarsa again. Shi kuma muqallidi dama mun sani dole ne ya yi taklidi. To ina ne zai iya yin ijtihadi? Inda ya wajaba ya ijtihadi shi kuma shine dole ne ya yi ijtihadi akan ya san cewa wane ya wajaba yin taklidi. Shi dole ne ya taklidi, dole ne ya bi wasu. To amma malaman ga su nan guda 10, dole ne sai ya ijtihadi wane ya fi dacewa in bi shi, wanda dole ne ya bi ya duba wane ya fi ilimi, wane ya fi tsoron Allah da wasu abubuwa, sannan ya iya yin taklidi. Kaga a nan shi ma ya yi ijtihadinsa domin ya sami wanda zai iya yin taklidin nasa. To wayannan abubuwan dai guda uku a taƙaice su ne abubuwan da suke da alaka da, wato su ne mabahith na ilimin usulul fiqh. Abu na farko, dalailul fiqh ko adillatul fiqh ijmalan, ba tafsilan ba. Abu na biyu shine kaifiyatul istifadati minha, wato yadda manhaji na fahimtar wa'annan adilla din. Abu na uku kuma halul mustafid, wato sifofi na Na shi wanda zai iya yin wannan istifada ɗin ko kuma fahimtan ko kuma cirato hukunce-hukunce ɗin daga cikin wa'innan adilla ɗin. Wannan ta'arifi ya ɗan fi kusa da fahimta sosai yadda kowa zai fahimci ina usul fiqh ya dosa, amma akwai wasu ta'arifat da yawa sosai wanda suke da wasu ma'anonin daban-daban. Dama ilimin usul fiqh yana daga cikin ilmomin da zai wahala a yi ta'arifi guda ɗaya a ce an tafi a kansa an yarda da shi. Kusan kowane ta'arifi za ga akwai munaqashat, akwai itiradat a cikinsa, a kansa. A taƙaice dai wannan shine bayani akan ta'arifin. Sai mu je zuwa ga yanda aka yi ta'alifi a cikin wannan fanni domin mu san wanda ya fara ta'alifi a kansa, saboda wannan zai taimake mu zuwa ga gangarowa zuwa ga littafin da za mu karanta, mu san me aka yi a baya, mu san me ya sa mawallafin nan ya rubuta wannan littafin bayan duk littafan da aka yi a baya. Shin akwai abin da bai masa ba ne a cikin wa'innan littafan ya zo da nashi sai ya ƙara, ko akwai wani abu ne da yake ganin cewa ba su faɗi ba yana buƙatan ya faɗi, ko akwai wani manhaji ne nasa na musamman? Abu na farko shine ilimin usul fiqh yana da asalinsa tun Alƙur'ani kamar yadda muka yi ishara, da hadisi da kuma maganganu na sahabbai. Akwai maganganu na sahabbai da yawa da suka nuna qawaid na usul fiqh. Sannan malamai da suka zo bayan sahabbai su ma kamar tabi'ai, su ma suna da maganganu, suna da qawaid da aka ruwaita daga wajensu. Sannan bayan su lokacin mazahib, al-Imam Abu Hanifa duk da yana daga cikin tabi'ai, yana da abubuwa da yawa da aka ruwaita na maganganunsa wanda suke nuna qawaid. Imam Malik ma haka. Kuma sannan baya ga haka ma hukunce-hukuncen da suke fitarwa ɗin suna fitarwa ne daga wa'innan qawaid ɗin da sun san shi ta hanyar sanin Alƙur'ani da hadisi da ijma'in malamai, sannan kuma sun san shi ta sanin su da lughatul arabiyya, domin sun san larabci sani mai kyau sosai wanda ba wani abu da ya ɓata shi. Sun san larabci da kyau. Saboda haka daga waɗannan sanin na Alƙur'ani da hadisi ya zama suna cire hukunce-hukunce daga ƙawa'id ɗin da suke siyagansu a ƙwaƙwalwansu ba tare da sun rubuta ba. Wanda inda za a tambaye su akan me yasa suka fitar da kaza, za ka ga sun faɗi hujjansu. Amma da yake a lokacin ba lokaci ne na tsananta tambayoyi ba, shi yasa ba su yi ifrazi, ba su bayyana wa'innan ƙawa'id ɗin ba. Sai da al'imamu Shafi'i ya zo ya rubuta littafinsa Ar-Risala. Ar-Risala kalmar larabci tana nufin saƙo. Wannan littafin saƙo ne zuwa ga Abdurrahman ibn Mahdi, wanda ya roƙe shi rubuta masa littafi ne da zai masa bayani akan hujjojin aiki da khabarul wahid da kuma magana akan al'am da al'amu alladhi urida bihi al-khusus da kuma magana akan wasu masail da ya tambaye shi akan su. Imam Shafi'i ya rubuta wannan littafi Ar-Risala kuma ya aika masa da shi. Ya kuma amsa masa dukkan tambayoyin da ya yi a ciki da kuma ƙari akan abin da ya sani, ya san yana da alaƙa da wannan abin. Al-Imam Shafi'i ya rubuta wannan littafin ne saboda dalilai daban-daban, ba wai saboda wannan dalilin na cewa kawai wannan Ibn Mahdi ya tambaye shi ba. A'a, akwai wasu dalilai da suka faru domin Al-Imam Shafi'i alhamdulillah yana daga cikin wanda za a ce ya nannaɗa mazahib guda huɗun nan duka a tare da shi. Abin da hakan ke nufi shine, dama shine cikon na huɗun. Imam Shafi'i almajiri ne mubasharatan na Imam Malik. Ya yi karatu wajen Imam Malik, ya karanta ma Imam Malik Muwatta bayan ya haddace, sannan ya ɗauki karatuttuka da yawa a wajen Imam Malik, har sai da ya ce shi babu wani wanda zai iya masa gori a cikin addini gaba ɗaya banda Imam Malik. Shi ne ya koyar da ni, shi ne ya koyar da shi ne komai nawa. Saboda haka kaga inda ya samu alaƙa da Malikiya. Alaƙarsa da Hanafiya kuma shine bayan ya yi karatu a Makka, da ya zo Madina ya yi karatu, sai kuma ya je Iraq wajen almajiran Imam Abu Hanifa, domin Imam Abu Hanifa ya riga ya rasu, domin shi Imam Shafi'i ma an haife shi ne shekaran da Imam Abu Hanifa ya rasu, wato shekara na 150 kenan. So Imam Shafi'i ya je Iraq ya karatu wajen su Abu Yusuf Al-Qadi da Muhammad ibn Al-Hasan Al-Shaybani, ya karatu wajen su kuma ya yi Ya yi munaƙasha tsakanin shi da su sosai, ya yi munazarat ilmiya tsakanin shi da su masu yawan gaske, wanda ya gano yadda suke yin hujja, yadda suke yin istinbadin hukunce-hukunce, ya kawo musu ra'ayoyinsa akan wannan, ya kawo musu shi fahimtansa, kuma suka sauka akan mazhaban shi, akan nasu a wasu wajajen, shi ma ya sauka akan nasu, ko a ce ya fahimci nasu a wani wajajen. Ta haka ne ya zama yana da alaƙa da mazhaban Hanafiya, alaƙa mai kyau. Sannan alaƙarsa da kuma Hambaliya alaƙa ce mai ƙarfi, domin al'imamu Ahmad ibn Hanbal, al'imamu Ahmad ibn Hanbal mai mazhaban Hambaliya ɗin, ai babban almajiransa ne, babban almajiransa ne sosai. Al'imam Ahmad ibn Hanbal yana cewa wallahi dukan mu nan haka kawai muke ta karatu, ba mu taɓa sanin menene wani al'am wal khas ba sai da Imam Shafi'i ya zo. Kawai karatun hadisi muke ta yi, muna ta haddace Alƙur'ani, muna ta abin nan, amma sai da Imam Shafi'i ya zo, hatta warada ilaina Shafi'i, sai da Imam Shafi'i ya zo sannan muka gane wayannan al'amu wal khas wal amu alladhi urida bihi al-khusus wa ma ila dhalika. Imam Shafi'i yana da yayi karatu, ya karantar da Imam Ahmad ibn Hanbal, kuma yana girmama Imam Ahmad ibn Hanbal sosai. Yana yawan cewa ma Imam Ahmad ibn Hanbal, ya ce ku ne masu karanta hadisi, ba wai dan bai karanta hadisi ba, ba wai dan yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi ba, amma ya sani Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda har laƙabi aka masa da Imam Ahli Sunna wal Jama'a, shi ɗin ya fi kowa, ya fi shi shagaltuwa da hadisi, saboda shi yana karantar hadisi ne a manhajin muhaddithin. Shi kuma Imam Shafi'i yana karantar hadisi ne a manhajin fuqaha, wato yana karantar hadisi ne domin ya san hukunce-hukunce na fiqihu. Shi ko Imam Ahmad ibn Hanbal ya ba haka ba ne, yana karanta hadisi, hadisi ɗaya zai iya je ya ta nemo riwayat ɗinta kala-kala domin kawai faɗaɗa iliminsa na wannan hadisi ɗin guda ɗaya, ya je ya ansa wajen wane, ya je ya ansa wajen wane, yana neman al'ali yana kawar da annazil. Shi kuma Imam Shafi'i idan ya sami wannan hadisin ya gano ingancinsa, shikenan zai tsallaka zuwa ga wani hadisin ne. So sai yake ce mai, Imam Shafi'i yakan ce, ku ne masu shagaltuwa da hadisi, idan kun ga hadisi ingantacce ku faɗa min, domin in bar ra'ayina ko ma me wannan ra'ayin nawa in koma zuwa ga hadisi wannan hadisin. Har ana ruwaitan wata kalima a nan na Imam Shafi'i da ya ce, idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi, idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi. Duk da yake wannan maganan kusan dukkan malaman nan guda huɗu dukkan su sun faɗi da wani alfaz ɗin nasu, amma dai wannan ita ce ta fi shahara daga Imam Shafi'i. Amma lallai Imam Abu Hanifa ya faɗi, ya faɗi abubuwa da yawa da suka yi kama da wannan. Imam Malik shi ma ya ce kullun yu'khadhu minhu wa yuraddu illa sahib hadha al-qabr. Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma ya faɗi maganganu na misali maganan da yayi na yake cewa la tuqallidni wala Shafi'i wala al-Auza'i wa khudhu al-ilma min haythu akhadhu, ku ansa ilimin daga inda su ma suka anso. Almuhim, Imam Shafi'i yana da alaka da Imam Ahmad ibn Hanbal. Har akwai wasu baitoci da yake nuna girmamawan shi da Imam Ahmad ibn Hanbal, yake cewa qalu yazuruka Ahmadun, qalu yazuruka Ahmadun wa tazuruhu, qultu al-fadilatu la tughadiru manzila, in zarani falifadlihi, in zarani fa bi fadlihi, aw zurtuhu falifadlihi, fal fadlu fil halaini lah. Yace suna ce mun qalu yazuruka Ahmadun wa tazuruhu, mun ga wai mun kasa ganewa kai ne malamin ne ko shi ne. Sai ka ziyarci Imam Ahmad ibn Hanbal, sai shi ma ya ziyarce ka, wai waye malamin ne a ciki? Shi kuma cikin tawazu sai ya ce qultu al-fadilatu ko al-maziyatu la tughadiru manzila. Yace Imam Shafi'i cikin tawazu yake ce musu ai girman dai na nan wajen shi, shine dai babba, shine dai mai girman, mai darajar, mai abin nan. In zarani fa bi fadlihi, in kuka ga ya ziyarce ni to saboda yana da darajar mutane ne, falalansa ne yake son ya same ni, shi yasa ya ziyarce ni. In kuma kuka ga na ziyarce shi to ni na je neman falalan nan nashi ne. Fal fadlu fil halaini lah, wannan falalan a kowane hali ma tashi ce. Almuhim, al-Imam Shafi'i ya haɗa wa'innan mazahib ɗin guda uku domin shi ya cika sana hudunsu a sani. So ya san mazahib ɗin da kyau, ya san usul ɗinsu. Wannan ya ba shi dama na sanin yadda saɓani ya kasance a zamaninsa, kuma ya ba shi daman sanin hujjojin kowa. Wannan yana daga cikin abin da ya sa ya zama shi ya fi cancanta da ya iya wada'i, wato ya dawwana wannan ilimin wanda zai zama shine manhaji, shine ƙa'ida, shine dabit ko ma'auni ko rula na saita Mazhaba ko saɓani na kowane malami. Idan aka yi saɓani ana neman a gane wanne ne ra'ayi mafi daidaici, to in aka ɗauki ilimin nan da ya wada'i da ya dawwana, za a iya gane wanne ne daidai ɗin, wato wannan ilimi na usulul fiqh. Wannan su ne daga cikin manya-manyan dalilai. Daga cikin dalilai kuma mai muhimmanci a sani shine Imam Shafi'i ya rubuta littafinsa domin ya sa wasu ƙa'idoji da za su kare mu. Duk da Larabci ya yi rauni a zamaninsa, to wannan ƙa'idojin za su taimake mu wajen kare fahimtarmu ta yadda ko da mun koma ba ma jin Larabci ma, wato ina nufin su al'umman ko da sun koma ba sa jin Larabci, to wannan ƙa'idojin za su taimake su. Ko da ajamawa wanda ba Larabawa ba irinmu mun zo mun koyi Larabci, mun koyi wannan littafin, wannan ilimin nasa, za mu iya ciratan hukunce-hukunce, za mu iya fahimtar Alkur'ani mai girma. Wannan yana daga cikin dalilai masu ƙarfi da ya sa Imam Shafi'i ya rubuta wannan littafin. Wannan dalilin da na faɗi na ƙarshe na magana cewan muhimmanta ƙa'idoji da za su kare lugha, da za su kare fahimtar addini ta ɓangaren Larabci, yana da muhimmanci mu riƙe shi, domin a gaba za mu ga sauran littattafai da aka rubuta su saboda wasu dalilan daban. Domin akwai wasu littattafan da aka zo aka rubuta su ba saboda kare Larabci ba, domin an riga an yi wannan aikin, an sami abin da ake buƙata. So wasu matsalolin sun zo sun samu, ana buƙatan a sake rubuta wasu littattafan na usulul fiqh amma akan wani manhajin ba na manhajin Imamu Ash-Shafi'i ba. So almuhimma taƙaice dai Imam Shafi'i ya rubuta wannan littafin nasa da ake cewa Ar-Risala, kuma risalan an ce guda biyu ne, ko a ce akwai Ar-Risalatul Qadima ko Al-Atiqa, ana kiranta da wannan sunaye biyun. Amma bayan wanda ya rubuta a Makka ko a Iraq akan saɓani na malamai, akwai kuma bayan ya je rayuwan Misra, ya koma Misra da rayuwa, ya sake muraja'an wannan littafin bayan ya ga rayuwan garin Makka. Ya kuma zo Madina inda ya karatu wajen Imam Malik, ya ga rayuwar Madina. Ya kuma je Iraq, ya ga yadda ake rayuwar Iraq, wato wanda a wancan lokacin ita ce mafi girman birni na musulunci, inda akwai thaqafat, wato al'adu da yarurruka da mutane kala-kala, har addinai ma kala-kala duk akwai. Sannan kuma ya zo Misra ya ga su kuma irin al'adansu da irin rayuwansu da irin ɗabi'o'insu da sauransu. Wannan sai ya sa ya muraja'an littafin nan nasa a Risala, ya sake gyara ta, ya sake samar da tsayayyen manhaji a cikin littafin nasa. Al-Imam Shafi'i bayan ya rubuta littafinsa, malamai sun ci gaba da rubutu a cikin wannan manhajin nasa, saboda ganin yadda ya yi ya sa sun gina akan haka. Ibn Hazm al-Andalusi, babban malami na Zahiriya, bayan Abu Dawud az-Zahiri, bayan Dawud az-Zahiri afwan, ya zo shi ma ya rubuta littafi a cikin ilimin usul fiqh, kuma ya yi rubutu mai faɗi sosai. Kuma kamar yadda aka sani, yana daga cikin wanda ya fi kowa sanin mazahib ɗin malamai ko mazahib ɗin salafus salih. An ce yana daga cikin wanda ya fi kowa sanin aqwal ɗin malamai da nasabanta zuwa gare su. Kuma malamai suna cewa huwa thiqatun fil maqulat, ay fil manqulat. Wannan malamin at-Tilmisani ma ya faɗi wannan maganar, ya ce thiqatun fil manqulat, wato al-Imam Ibn Hazm amintacce ne in dai aka ce magana ne na naƙali, na magana akan hadisi ko maganan wane ya ce wane ya ce, shi thiqa ne. Inda ake samun damuwa a cikin maganganunsa dama idan aka zo magana ne na ijtihadi, domin yana da abubuwa na inkarul, yayi inkarin ƙiyasi, sannan yayi tsanani sosai, ya tsananta sosai sosai irin malaman nasa na mazhaban Zahiriya akan aiki da az-zahiru bi nafsihi, ko da ko az-zahiru bid dalili ya zo ya saba masa. Sannan bayan shi al-Qadi ko al-Imam al-Qadi Abubakar al-Baqillani ya zo shi ma daga cikin manya-manyan malaman Maliki, ya zo ya rubuta littafinsa At-Taqrib wal Irshad, wanda littafin bai iso zuwa gare mu ba, amma lallai ya rubuta littafinsa, kuma an ce littafin ya kai har mujalladi 10 saboda girmansa. Kuma ya yi magana akan masail na usulul fiqh masu yawan gaske, wanda har al-Imam Muhammad ibn Bahadir az-Zarkashi ya faɗi a cikin littafinsa Salasilul Zahab cewa wannan littafin shine mafi girman littafi a cikin usulul fiqh a wancan lokacin. Babu wani littafi da aka yi da ya kai shi girma, wato da shi al-Qadi al-Baqillani ɗin.
Da wasu littattafan, amma Ar-Risala kuma an yi sharhinsa. Akwai waɗanda suka yi sharhin wannan littafin. Malamai sun ga yadda ya rubuta littafin, sun ga amfaninsa, kuma akwai abubuwan da ba su fito ba suka zo suka rubuta sharhi. Kamar daga cikin malamai da suka yi sharhin wannan littafin akwai al-Imam Abubakar Sairafi, ya rubuta sharhi akan wannan littafin. Akwai Ibn al-Jawzajani, shi ma ya rubuta sharhi akan wannan littafin. Akwai Al-Qaffal Shashi, shi ma ya rubuta sharhi akan wannan littafin. Akwai mahaifin Imamul Haramain, wato Abu Muhammad Al-Humaidi, Abu Muhammad Al-Juwaini, shi ma ya rubuta, wato Abdullah ibn Yusuf. Shi ɗansa shine Imamul Haramain Abdullah ibn Abdul Malik, Abdul Malik ibn Abdullah ibn Yusuf. Shi kuma mahaifin Abu Muhammad shi ma ya rubuta sharhi akan wannan littafin. Al-Qaffal Shashi da na faɗi, akwai mutane masu wannan sunan haka suna da ruɗarwa. A Shafi'iyya kaɗai akwai mutane uku waɗanda akwai Al-Qaffal guda biyu, akwai Ashashi guda biyu. Wannan wanda muke magana shine ya haɗa guda biyun duka. Shi Al-Qaffal ne kuma Ashashi. Abubakar Al-Qaffal Ashashi. Shi asalin abin da ya sa aka sa masa wannan Al-Qaffal ɗin saboda shi ne ya ƙirƙira, ya fara ƙirƙiran kwaɗo da makullinsa. Ya fara ƙirƙira, ya samar da yanda za a yi a kulle ƙofa, ko a ce dai a cikin mutanensa, a cikin Larabawa, shi ne aka gani ya yi wannan, mutane suka dinga mamaki, ya kuma kira shi da suna Alƙifl, sai ya zama aka sa masa Alƙaffal. Akwai kuma ɗayan Alƙaffal, shi kuma ba Shashi ba ne. Dukansu sunansu Abubakar. Wato kunyansu Abubakar ne. Alƙaffal ɗayan kuma ana ce masa Alƙaffal As-Saghir. Shi kuma shi ne ake Almarwazi. Almarwazi shi kuma shi ma malami ne na Shafi'iyya ɗin kuma, amma shi ba Shashi ba ne, ba ɗan Shash ba ne, amma shi ma ana ce masa Alƙaffal. Sannan akwai wani Abubakar Ashashi amma ba Qaffal ba. Shi ma malamin Shafi'iyya ne kuma shi ma kunyansa shi ne Abubakar ɗin. Akwai kuma malamai kuma a Hanafiya su ma Ashashi ɗin guda biyu. Akwai littafi da ya shahara, Usulul Shashi. Usulul Shashi na malaman Hanafiya ne duka, ba wa'innan maganganun, ba wa'innan malaman da muke magana na Ashashi ɗin suka rubuta shi ba. So a taƙaice dai al-Imam Shafi'i ya rubuta wannan littafin kuma malamai sun muhimmanta shi, sun yi ta sharhi na wannan littafin. Wannan za mu iya cewa nan shine ƙarshen bayani akan Ar-Risala, amma akwai littattafai da suka biyo bayansa da suka yi ta rubuce-rubuce, da aka yi ta rubuce-rubuce akan ko a manhajinsa ko a wani manhajin daban, wanda inda manhajin suka rabu biyu, manhajul mutakallimin da manhajul al-fuqaha. Manhajul mutakallimin shine ake cewa manhaj na Ash-Shafi'i, wanda dai insha Allah a karatu na gaba insha Allah za mu yi bayani akan sa sosai da faɗi. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.